Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, wai kowa yayi dare da rabanki. Shiri ne da ke yin bankaɗa ko tone-tone tare da fito da waɗansu sirrika na al'amuran da suka shafi kulle-kulle na siyasa a da'irar mulki na ƙasa da jiha da ma ƙananan hukumomi idan ta kama. Wadda baƙonmu za mu iya cewa ba baƙo ba ne, sananne ne a gare ku a cikin wannan zaure namu. Honorable Musa Nuhu Yankaba shine wanda ya sake bakuntar mu a karo na gaba. Honorable, ayi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu da kallon mu.
To, ni sunana dai Ibrahim Isaac dan uwa Rano kamar kullum. Da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Honorable, muna maka barka da zuwa a karo na biyu.
Alhamdulillah.
Amma duk da dai na ga jar hula kuma na zama ni ma na fara sabawa da ganin ka a hakan. Ga shi ka ƙara da fitowa shar da kai. Barka da sallah aka zo yi wa 'yan uwa 'yan Kwankwasiya ne ko da me aka zo wannan karan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Al'ummar jihar Kano da tarayyar Najeriya da duniya ma gaba ɗaya, dan uwa Rano. Ina yi wa kafatanin al'ummar musulmi barka da sallah da kuma wannan lokaci da Allah ya sa muka ga wannan babbar sallah lafiya. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da aka yi na kwanakin nan da yanke-yanken da aka yi da dukkan abubuwan da zumunce-zumunce da aka yi da tarurruka da ake ta yi na family duka, Allah ya sa albarka. Muna fatan Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah ya ba sa, Allah ya kai lada mizani. Dan uwa Rano, ina taya ka murna da ci gaba da bunƙasar da al'amarin ka suke yi. Muna kuma taya ka da addu'a Allah ya kare ka, kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da kawo taraki, Allah ya ci gaba da riko da hannayenka da wannan ɗawainiya da kake wa al'umma. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayya.
Babu shakka ni ba 'yan Kwankwasiya kaɗai na zo yi wa barka da sallah ba, kamar yadda aka ya gabata na yi wa kowa da kowa barka da sallah. Amma kasatan ina so na yi amfani da wannan dama ne yi wa shugaban jam'iyyar mu na ƙasa baki ɗaya, Dr. Boniface Onebonam, da shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, Major Agbo, da EXCO ɗinsa na ƙasa baki ɗaya, da kuma shugabanmu na jihar Kano, Sanata Masa'udu El Jibrin Doguwa, da kuma kafatanin EXCO na jam'iyya na jiha da na ƙananan hukumi da na mazaɓu. Amma fa jam'iyyar NNPP ɓangaren kwando cike da kayan marmari, ina taya su barka da sallah. Haka ina amfani da wannan dama da jinjina wa gwarzo jagora Inya Kawu Sumaila, a dan naji ma yanzu ya zama cikakken gwarzo. Tunda har an fara kafa misali da shi yanzu, jagoran Kwankwasiya gaba ɗaya ma babu wanda yake ganin cewar ya tsaya masa sai Kawu Sumaila, tunda a taro da ya ma na Miller Road mun ji ya ambace shi, wai har ya karɓi mutanensa. To muna taya ka murna, Kawu Sumaila, lalle
Ya taya shi murna bayan kuma shi aka karɓe wa mutane?
A ya isa jarumi, ya isa jarumi.
Ikon Allah.
Babu rami mai kawo rami.
To amma barka da sallar nan, kafin dai mu dora da wannan din. Ka ce iya masu mai kayan marmari, banda su masu littafin duk ba za a musu
Su ma masu littafin musulmi ai jam'iyyar mu ne. Domin yanzu ta tabbata babu jam'iyya mai littafi. Duba da kamar yadda kullum nake gaya wa mutane, jam'iyyar NNPP ƙwaya ɗaya ce, kuma duk wanda zai yi ta sai dai ya yi mai kwando cike da kayan marmari. Ta tabbata. Su ɗin ma 'yan ƙungiyar Kwankwasiya ina taya su murna a matsayinsu na musulmi.
Amma ya kamar ya ta tabbata kake magana?
A ta tabbata cewar tsagin jam'iyya mai kwando cike da kayan marmari ita ce halattacciya wacce INEC yanzu ta yadda da ita.
To hujja fa?
Hujja ta shine zaɓe da za a yi na gwamnan Anambra a wata 2 ko 3 mai zuwa. Ɗan takarar jam'iyyar NNPP na jihar Anambra wanda zai shiga zaɓe da tutar kwando cike da kayan marmari INEC ta yi masa rijista. Dama kuma kullum muna gaya musu ba su da jam'iyya, da suke cewa a je INEC a duba a gani littafi ne da kuro da da hula. To mun gaya musu cewar INEC ba ta yin abu lokaci ɗaya. Procedure ne da kuma process. To yanzu ka'ida ta cika, sun karɓi hukuncin kotu kuma sun cire littafi, sun cire hula. Ka'idar zaɓe da za a yi ta kwanan nan a Anambra State, jam'iyyar NNPP mai kwando ce da kayan marmari, shine tutar jam'iyyar da yake a cikin a logon zaɓe da za a yi a Anambra.
To wannan yayi daidai da abin da ka saba faɗi a baya kenan, cewar dama Kwankwasiya ba ta da jam'iyya?
Kullum dama ni ina faɗa magana da hujjata.
Duk abin da bai da hujja bai kamata a shekaru na in zo in faɗe shi ba. Akwai court judgment wanda ya ce ba su ne shugabannin jam'iyya ba. Na gaya musu kuma an aika, an yi transmitting din wannan court judgment din zuwa ga INEC. Illa dai a jira lokacin da za ta implement. To yanzu lokacin yayi kuma ta yi implementing. Kuma ina so in yi kira, in tabbatar da kiran da shugabanmu na ƙasa ya Major Agbo, cewar jagoran Kwankwasiya ya daina kiran kansa jagoran NNPP. Ya daina kiran kansa jagoran NNPP, ya dai kira kansa, kuma mutane su daina addressing ɗinsa a matsayin jagoran NNPP. A'a, ya koma jagora dai na Kwankwasiya. Ita Kwankwasiya ƙungiya ce, NNPP kuma jam'iyya ce, kuma jam'iyya ta mu ce. Amma muna kira gare su, hannunka ba zai riɓe iyar ba, kamar yadda mai girma Ganduje ya faɗa. Muna tare da su kuma muna buƙatar su kuma su zauna mu ci gaba da al'amura da su. Muna kuma yi musu fatan alkhairi da fatan su ɗin ma sun yi sallah lafiya.
Na'am. To amma yanzu wannan takaddamar zancen Kawu Sumaila da ka fara cewa ya zama gwarzo, ya cika jarumi. A buɗa ta mana, meye dalilin ka na cewa ya cika jarumi, bayan kuma jama'arsa ce suka kware masa baya, suka gudu daga inda ya tafi jam'iyyar APC, suka dawo Kwankwason ya wanke su ya karɓe su, ya ce dama masu amana suke nema, ba waɗanda suke kwaɗayin abin duniya ba?
Ni abin da yasa na ce Kawu Sumaila ya zama gwarzo, duba da abubuwan da yake jawo wa yankinsa da jihar Kano na amfani. Kowa ya sani yankin Kano ta Kudu ƙananan hukumomi 16 yake wakilta, kuma kowa ya san yadda suke kamfa na ayyukan ci gaban raya ƙasa. Wannan yanki an bar su a baya, amma zuwan waɗannan zakakuran 'yan majalisu, musamman Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum, sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen janyo wa yankin su abubuwa na ci gaba na alkhairi, wanda kuma dama dan shi ake yin dimokuraɗiyya, dan shi ake yin siyasa. Iya abin da Kawu Sumaila dan wannan takin suka jawo, shekarun duk da aka yi ana dimokuraɗiyya ba taɓa ba su irin wannan ayyukan. Kaga sun jawo har jami'a, ga polytechnic, yanzu ga aiki na biliyan 9 da miliyan 600, ga abubuwa na alkhairi na koguna da za a yi domin bunƙasa noman rani. To ai waɗannan mutane ya kamata a ce an jinjina musu. Don haka ake yin dimokuraɗiyya. Kuma da irinsu ake samu, to da wannan yanki ya fi haka ma ci gaba. Ai alfaharinmu ne na jihar Kano. Cikin birnin jihar Kano gashi na ana ta ƙawata shi da gadoji. To su kuma wannan yanki na Kano ta Kudu manoma ne. To ya iya bakin ƙoƙari ya samo kuɗin da za a yi musu madatsun ruwa kala kala, ya jawo jami'a, ya jawo polytechnic, ya jawo ga makaranta nan ma za a gina ta secondary school wanda Kabiru ya kawo ta Air Force. To ai kaga dole ne a ce jarumai ne waɗannan mutanen. Sannan baya ga haka, wanda duk kaji yau ana cewa ana zancensa a guri, to ai ya isa ne. Madugun Kwankwasiya fa kujera ya dasa, ya ce wa zai karɓi 'yan mutanen Kawu Sumaila. To ai ka Kawu Sumaila ya isa ne, an san yana da mutanen, shi yasa aka ce za a karɓi wasu daga cikinsa. Duba da daidai cewar waɗanda suka je gurin ma bayan sun fito kuma sun zo sun yi bayani cewa su fa dama 'yan Kwankwasiya ne, tunda narkewa suka yi bayan an gama da karɓar tasu da sa musu dama hulunan nasu ne, sai suka koma kuma suka shiga taron kalankuwa. Amma a ciki an yi rashin sa'a, wani daga cikinsu wanda yake dan halali ne, daga baya ya koma ya ce shi abin da aka bashi ma, to daga baya kuma an masa ta a gurin ta ninka abin da aka bashi.
Subhanallah.
To saboda haka waɗannan mutane da suke cewa an karɓa mutanen Kawu Sumaila, ba mutanen Kawu Sumaila ba ne, dama nasu ne na Kwankwasiya. Shi yasa kuma na ga in ba a damu da Kawun ba, ba a san yana da mutane ba, me yasa za a ce an karɓar masa mutane? Ashe an yadda yana da mutanen kenan. To ni kuma ina so ba in gaya wa mutane cewar ita fa siyasa ɗaukar ɗaki ce. Babu yadda za a yi a kafa gwamnati sai da karo-karo. Kuma irin wannan karo-karon su Kawu Sumaila suka yi mana da Kano ta Kudu, aka yi karo-karo da Kano ta Tsakiya, aka ɗan yagi abin da aka yaga a Kano ta Arewa, aka kafa gwamnatin jihar Kano. Sakamakon wannan kuma su masu Kawu Sumaila suka rabauta da kujerunsu. To ni ina ganin cewar bai kamata a irin wannan tawatsi din ba. Ya kamata a sa hankali, a girmama mutane, a san abin da ake domin a gudu tare a tsira tare. Amma babu shakka ina taya Kawu Sumaila ya zama hero, ya zama gwarzo, domin har ma dugun Kwankwasiya yana saka misali cewa ya karɓi mutanensa, bayan kuma ainihi ba mutanensa ba ne, shiryawa aka.
Eh, ko da dai ba mutanensa ba ne, sun shiga cikin tawagar siyasar gidansa kuma sun goya masa baya, sannan kuma daga baya suka zo aka ce an cire musu waɗannan huluna nasa, an ƙara dasa musu jajayen huluna. Hakan ba faɗuwa bace gare shi?
Ba faɗuwa bace. Ai ya kamata, kamar yadda na gaya maka, waɗanda suka je ai daga baya ɗaiɗaiku
Yana ba mamaki suna cikin waɗanda suka dangwala masa ƙuri'a.
ai sun zo sun yi bayani. A to ai dama a yanzu a ciki da yawa ai akwai waɗanda sun dangwala mana ma ƙuri'a, amma yanzu wannan zaɓen ya zo ba za su dangwala ƙuri'a ba saboda dalilan su nasu na ƙashin kansu.
Su suwa wai?
Wasu 'yan siyasar da suka zaɓe mu. Ai akwai waɗanda kuma yanzu ba za su sake zaɓar gwamnan ba. Haka akwai waɗanda Kawun ba lalle ba ne sake zaɓar sa.
Ai dama haka siyasa take, dole in lokacin zaɓe zo ka rasa wasu, kasa wasu kuma su shigo. Amma dai almuhim, mahallin shahid shine waɗanda ake cewa an karɓa mutanen Kawu Sumaila ba mutanen Kawu Sumaila ba, domin su 'yan waraka sun san kansu. Kuma muna kalubalantar mutum ɗaya ya fito ya ce yau ni ne wane coordinator Kawu Sumaila a mazaɓa kaza ko a gari kaza, ni an karɓi ni. Ya kamata a ga wannan, kamar yadda wani yaro daga cikin su ya fito ya ce su dama 'yan Kwankwasiyan ne aka haya su suka zo suka yi wannan. Akwai yaro da ya fito ya faɗi wannan. To da haka ni ko da ke wannan ma ba wata magana ba ce ni wadda za mu daɗe a kanta. Abin da kawai nake faɗa shine muna ginjinjina wa irin waɗannan wakilai su Kawu Sumaila, kuma muna so wasu duk gaba ɗaya wakilan jihar Kano ya zama sun yi koyi da irin su abin da su Abdurrahman Kawu Sumaila suke yi. Kuma irin su muka rasa, shi yasa jihar Kano ta ci baya. Kuma babu shakka idan za mu kowa zai zage dantse yayi irin su Abdurrahman Kawu Sumaila, su Kabiru Alhassan, su Ali Madaki, irin aikin da jarumi Ali Madaki yake a Dala Local Government, a constituency ɗinsa ta Dala. Ai waɗannan mutane in za a yi koyi da su, jihar Kano sai ta yi kafaɗa da kafaɗa da jihohin da suka ci gaba a tarayyar Najeriya. Dama rashin 'yan majalisun muka samu, muka rasa.
To wani abu guda ɗaya anan, tunda dai jam'iyyar ku ce take yin mulki a jihar Kano ɗin ma, ita ba za a kalli kuma managartan ayyukan da take ita ma a jinjina a ce abban ya cika gwarzo ba, komai yake buƙata an yi?
To duk da yake ka san jam'iyyar mu ce, mu abubuwan da muka ga ana yi, babu shakka abubuwa na a gani a ido da karce-karcen titi da ake da gyare-gyare da ake yi na abubuwa wanda ba sababbi ake yi ba. Duk da an jeho mana ƙalubale cewar kuɗin wannan karce-karcen titin da ake ya ma fi original kuɗin da ake kwangilar titunan. Amma za mu yaba masa duba da yanzu gyare-gyaren da ake yi da kuma gina rage faɗin shatale-tale, wato runabout, ana rage faɗin su domin a inganta abubuwa na ƙawata birni. Wannan babu shakka jam'iyyar mu ce, kuma ya yi aiki, kuma mun yaba masa a nan. Amma da son samu ne, tunda an yi gadojin kuma ayyukan sun tsaya, ga damuna za a shiga, saboda haka dole muna kira a matsayin mu na 'yan jihar Kano da gwamna namu dan jam'iyyar mu ya sa ido da Allah ya ga cewa an gama waɗannan gadoji domin mutane su samu sauƙin zirga-zirga a ciki da a cikin biranen Kano. Sannan kuma zan ja hankali da akwai abubuwa waɗanda suke wato su ba ganin su ake ba, shine gina ɗan adam. Don Allah a dawo da harkar gina ɗan adam. Sai dai da yake kasan ita gina ɗan adam ba packaging a ciki, to kuma yawanci ba a cika yin ta ba saboda ba packaging. Gina mutum za ka yi saboda Allah ya je ya rayu, rayuwarsa ta inganta. To sai kamata kuma yanzu a dawo da ita jihar Kano, domin yin wannan ma zai injecting din arziki a cikin mutane al'ummar jihar Kano. Kamar duk hirarrakin da nake yi, nakan faɗi cewar jihar Kano an bar mu a baya wajen me kuke faɗa, GDP na al'ummar jihar Kano, kuɗin shiga na ta'amali yau da gobe. Ba wata harka yanzu a jihar Kano a hannun mutane mai ƙarfi. Yawanci mutane duk ba su iya yin rayuwa da abin ɗan ƙalilan ɗin abin da ya kamata su rayu da shi saboda babu gina ɗan adam. Muna so mai girma gwamna ya ƙirƙiro hanyar da za a gina 'yan adam a jihar Kano, wato ta hanyar waccan magana ta wutar lantarki ɗin nan. Jihar Kano fa an bar mu a baya, kamar ko da yaushe da nake faɗa, duk mutumin fa da ya fika wutar lantarki ya fika ci gaba. Jihar Kano an bar mu a baya ma wata ta hanyar wutar lantarki. Duk wasu kirkire-kirkire da wasu fasahohi da wasu abubuwa da za a yi na zamani na ci gaban al'umma sai da wutar lantarki. Jihar Kano yanzu an sarar da mu, akwai unguwannin da an ma riga an ba da tsarin su, ba hannun NEPA suke ba. Akwai 'yan NEPA da wanda suke yin tsari, su suke sayan wutar daga gurin NEPA. Misali, a wata ɗaya sun sayi wutar miliyan 2, to su ne za su gaya wa NEPA, wa unguwa kaza mun saya, awa kaza za ku bayar, lokaci kaza, lokaci kaza, har miliyan 2 su ya ƙare. Su kuma at the end of the month su je su tattaro kuɗin da suka ba wa NEPA. So kaga a bisa zargi da akwai irin wannan abubuwan da suke faruwa a Kano, ba yadda za a yi yanzu wutan mu da harkokin rabon wutar lantarki a jihar Kano ya zama cuwa-cuwa a bisa zargi da ake yi. To saboda haka mu kuma da muke da gwamnati, muna son gwamnati ta sa ido lalle lalle a inganta wutar lantarki a jihar Kano, domin shine zai inganta rayuwar mutanen Kano. Na biyu kuma ruwan sha, babu ruwan sha a jihar Kano. Sallan nan da aka yi, akwai mutumin da na ga ya sai jarka ɗaya ta ruwa ₦150. Kuma ba da wasa ake yi ba, magana wutar ruwan nan ba zai samu ba shi ma sai da wutar lantarki. Saboda haka a inganta wutar lantarki, a inganta hanyar ruwan sha, sannan a inganta masana'antunmu yadda za su iya ɗebo mutane su ba su aikin da za su yi. Gwamnati ba ta iya wadata kowa da kuɗin da zai kashe, dole sai an samu support na wanda za su riƙa taimakawa, su ne masana'antu. To in babu wutar lantarki, babu yadda za a inganta. Ina kira ga gwamna namu na jam'iyyar mu ta NNPP wanda aka zaɓe shi, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Do Allah do Annabi ya sa hankalinsa wajen haɓaka rayuwa da shiga kuɗin shiga na al'ummar jihar Kano. Bayan haraji a jihar Kano, ba na zato da akwai abin da yake kawo wa jihar Kano biliyan 5 a wata bayan haraji. Babu. Gwamnati ba ta da kamfaninnikan da aka kafa kamar da, wanda an ɗebi ma'aikata ana biyan su albashi, su kuma suna fitar da output wanda ake sayarwa a jihar Kano. Yanzu babu wannan kamfaninnika. Daidai da kamfanin bulo gwamnati ba ta da shi, daidai kamfanin kwalta.
Mallakin gwamnati ba.
Mallakin gwamnati in ma da shi suna ne. Wanda da muna da Quarry and Asphalt, duk kwangilolin da ake yi kamfanin Quarry and Asphalt ɗin nan a hannun za a riƙa sayan kwalta da dutse da za a riƙa yin aiki. Yanzu sai dai a je a siyo gurin hannun yan kasuwa. Na gwamnati babu shi. Duk abubuwan da zaka ga ana yi na rayuwa yanzu, ya kamata a ce kamfaninnika ma a jihar Kano su suke yin magunguna na gwamnatin jihar Kano, kamar yadda wata jiha take, Lagos State. Lagos bayan maganin mu har store gare su na tara magungunan kuma suna sayarwa. Wanda ni harkar magani harka ta ce, muna siyo a hannun Lagos State Government, wanda kuma a Lagos ake yin sa. So ya kamata gwamnati ta dawo da hankalinta kuma a daina yin abubuwa na packaging, a zo a abubuwa wanda na gaske.
Wai wanda ne packaging ɗin nan ne sai packaging
wanda zai taimaki al'umma. Packaging shine sai ka iya packaging za a yi harka da kai a jihar Kano. In baka iya abu na duk abin da
Wai kana nufin abu na riya ko
Eh, abu na binnanci na riya wanda ba dan Allah ake, ba dan gaskiya ake yin sa ba. A jihar Kano yanzu gwamnatin da ake ciki kenan, packaging kurin, ba za a yi abu na tsakani da mutanen da suka taimaki a mutanen da suka taimaki tsakani da Allah ma ba ma a ta su.
Amma maganar tsakani da Allah, kwanan nan kwanan nan fa To amma zancen yin abu tsakanin da Allah, kwanan nan fa aka gama gwamnatin a tarihi an ce ba a taɓa samun wacce ta ɗebi kuɗaɗe aka biya wa jama'a kujerun aikin hajji suka tafi dan aje a yi ibada, a ƙara yi wa jiha addu'a da ƙasa. Wannan duk ba abubuwa ne da ya kamata ka jinjina wa gwamnatin ta?
Muna godiya da gwamna da yayi wannan. To amma kamar yadda na faɗa, hajjin ake ita yanzu aka fi buƙata.
Kamar ya?
A aikin hajjin mutanen Kano yanzu suka fi buƙata. Kuma kamar yadda ka faɗa, a bisa zargi kujera 860 aka biya da kuɗin al'ummar jihar Kano. Yanzu wannan kuɗin da aka ɗauka aka biya wa mutane, yawanci daga ciki kaso 70 daga ciki hajjin suka fi buƙata. Babu ruwan sha, babu aikin yi, babu wutar lantarki, babu abinci, babu kaza, babu kuɗin shiga a hannun mutane. Ya kamata a ɗebi waɗannan dukiyar mutanen kuma a biya wasu 'yan ƙalilan su su tafi su ji daɗi. Wasu daga ciki, da yawa daga cikin waɗanda aka biya wa aikin hajjin nan sun taɓa yi. Babu laifi wanda bai taɓa yi ba ka biya masa. Shi ɗin ma da a ce kuɗin ƙashin kanka ne ka biya masa, to sai a fiye ba maka. Amma
kuɗin ƙashin kanka kamar ya?
Misali, wannan ai kuɗin gwamnati aka ɗiba, aƙalla fa kusan biliyan 7 da wani abu aka shi. Biliyan 7 ɗin nan, kamar yadda na gani masana suna yin rubutu a kai, yanzu aka sa biliyan 7 ɗin nan a harkar ruwan sha, ai zai zama tarihi. Duk a harkar da aka sa wannan biliyan 7 ɗin, wallahi tallahi sai ta zama tarihi. Idan lantarki aka sa wannan biliyan 7, sai an gama da ita. Idan ruwan sha aka sa biliyan 7 nan, sai an gama da ita. Kuma shi zai fi tallafar al'ummar jihar Kano, ba ɗaiɗaiku ba. Wayannan mutane fa ko mutum 1000 ba su kai ba, amma an cire biliyan 7 da miliyan ɗaruruwa an tafi. To don haka mu ba mu ce ya yi laifi ba, amma a riƙa duban menene priority na mutanen Kano. Ai gwamnati na ce ba irin yadda
To ai sun da ana ganin su, ai ana ganin su ma dai yan Kano ne mutanen nan da aka biya.
To shikenan, yan Kano ne. Ragowar mu miliyan kusan 20, mu kuma me aka yi mana? Kuma mu ma muna da haƙƙi a jikin sa.
Ga ayyuka na ana taɓar su a cikin gari.
Shi ne muka ce to ai da an yi amfani da wannan kuɗin, ba mu ce ba kar a yi ba. Ai selecting na gaske, ba yan packaging ba. Ai selecting na gaske waɗanda suke da buƙatar hajin a biya musu, wannan ba laifi ba ne. Amma ka zo kujera 860, wanda kuma yawanci a bisa zargi ba cancanta ake ba aka ba da kujerun nan. Kawai kamar ma gayya ake yi, an hana wani an ba wani, an hana wani an ba wani. Ya zama kamar da gayya ma aka riƙe ramakon gayya. Wannan ni na ganin cewar
dan wasu su ji haushi su gani su ba a ba su
ba. Kai ba a baka ba, kuma ka isan a baka. Akwai mutane da yawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sallolin da muka riƙa yi da rana akan rawun rawun, da yawa mutane waɗanda in ka taimake shi ka bashi wannan kujerar, shi ka gama da shi. Amma ba a ba su ko kallon su ma ba.
To amma idan mutum yana da wata buƙatar da ta kujerar fa, kaga ai wata yana da nauyi a gida da bai kamata a bashi kujerar.
Ko kallon su Shi yasa ai wasu da aka ba su kujerar bisa zargi ma sai da ita suka yi. Mai girma gwamna ya bincika ya ji. Akwai waɗanda an ba su kujerun mai wasa buƙata, suna da wani abin da ya fi wannan, suka sayar suka karɓi kuɗin su. Da yawa daga ciki. Shi sa muke gaya musu ya kamata a riƙa duba priority. Ni gwamnati na ce, a 19 ma da mu aka yi wanda aka ƙwace mana, haka 2023 kuma aka kafa gwamnati da mu. Duk sallolin nan da aka yi a rawun rawun bayan wahalhalun da aka sha a campaign da mu aka yi, kuma mun tara mutane, aramomi sun yi.
Yanzu kar waɗanda
Amma yanzu da aka zo tafiya hajjin ma ba a kalli wannan criteria din ba.
Waɗanda aka bawa wannan dama suka je, kada su ji kamar ko ku ba kwa farin ciki da wannan dama da suka samu ne.
To su kuma waɗanda ba a ba dama ba suka tafi, su kuma su ce musu me? Waɗanda aka ba damar ma suka tafi da yawa ba su suka taimaka aka ba gwamnatin ba. Wanda aka ba gwamnatin suna nan a ƙasa ba a taimake su.
Amma dai 'yan jihar Kano ne.
Shi ne sa na ce kuma wannan kuɗin da ba a yi amfani da shi ba fa bakin ciki nake da an kai mutum haji ba. Ina gaya maka ya kamata a ce a duba cancanta. Domin yanzu a cikin waɗanda aka ba kujerar akwai bisa zargi waɗanda sayarwa ma suka karɓi kuɗin su. So kaga ashe da an bincika akwai waɗanda suke da buƙata ta a ba su kuɗin su. To kuma mu yan jihar Kano wanda ba a biya mana ba, mu muna ganin da kuɗin aka yi amfani da shi aka yi mana wasu abubuwan da ya fi. Tunda ka kai mutane sun je an yan kalilan biliyan 7 da kusan miliyan 100 kaza. Kuma an bar jihar Kano babu da ruwan sha. Wutar lantarkin da matata za ta yi markaɗe a gida babu. Wutar lantarkin da za a kafa a masana'antu su ɗebi ƙannanmu da 'ya'yanmu aiki babu. To ba ci baya aka yi ba. Shi yasa muka ce a riƙa duba priority na me ya kamata a yi. Kuma yanzu aikace aikacen nan da ake yi a cikin birni, kai akwai zargin da ake
Karfa wani a cikin alhazan nan ya siyo tsaraba ya kawo wa saboda an sha
To ina ya ga tsaraba? Wasu ma daga ciki ai teba ba miya aka ba su kujera.
Kamar ya?
A zargi yana nan iri iri.
Eh, te kamar ya teba ba miya?
Ai duk alhaji ya san me ya teba ba miya. Saboda haka ni ina kira da gwamnati lalle lalle su riƙa duba Ya kamata Gwamnati riƙa duba menene priority din dan adam.
Honorable, a nan dai matsaya a fito da wannan magana. A fito da wannan maganar teba ba miyan nan, a wanke a buɗe, wani irin abu ne teba ba miya ake zargi?
Shi alhajin da aka ba kujerar ai zargi ne. Zargi kuma ba za ka iya raba mutane da
Eh, shine nace zargi ne cewar me?
A'a, su shi
Ai da yawa masu kallon mu ba san me ma'anar teba ba miya ba, ya kamata su gane.
To su bincika, ai shi ilimi yana da yawa. Su bincika su ji me ya teba ba
To bari in tambaya wata ilko dan a samu sata ansa. Kana nufin an ba su kujera ne babu kuɗin guzuri, ko a'a an ba su kujera babu masauki a can?
To a kowa da masaukinsa, kowa da masaukinsa. Amma dai teba ba miya a bisa zargi da ake faɗa. Ni ba yana zargin nan ba. Ni kuma ina kira da gwamna da gwamnati ta yi daidai, amma in an zo irin wannan abubuwa a riƙa bincika wa suke da irin wannan buƙata ta gaskiya kuma su waye suka cancanta. Tunda tsari ne aka yi shi aka kafa gwamnati.
Yanzu duk kujera ɗaya a naira miliyan 8, akalla da miliyan 500.
Da 500,000, miliyan 8.5 aka yi.
To idan har wannan kuɗin za a ware shi akan kujera guda ɗaya kuma a mallaka wa mutum, kuma sai a ce an bashi teba bamiya?
A'a, wannan dai ai a to dan adam ai zargi ne. Ai shi sa da gaya maka a bisa zargi da ake, ni ma ji ne.
Zargin da ake an bashi an kwashe wani rabin kuɗin ne ko me ya faru?
To teba dai ba miya. Shikenan al'umma su je su bincika su za waɗanda suka zargin teba ba miya. Kuma ni na yaba wa gwamna da yayi, domin duk yadda aka yi an taimaki wasu. Amma dai ina kira a nan gaba duk abin da za a yi a riƙa duba waɗanda suka cancanta a yi musu. Domin waɗanda suka cancanta aka kafa gwamnatin nan suna nan a ƙasa.
To yanzu inda a ce waɗanda
Ko a cikin kwamiti na transition da aka yi. A transition committee, me ake nufi da transition committee? Waɗanda suka zauna Karɓar mulki.
karɓar mulki.
To a duba transition committee na yana da list ɗinsu. Mutum nawa aka taimaka a cikin transition committee ɗin?
To kuma Kwamitin karɓar mulki ya kai waɗanda suka yi wahalar yaƙin neman zaɓe ne suka yi salloli a titi kamar yadda kace.
Mutane suna nan da yawa a ƙasa. Da yawa. Ai bayan an yi wannan sallolin an zo an bamu gwamnati kuma a kafa wancan transition committee ɗin. Wasu daga yawa daga cikin transition committee ɗin duk da su ake wannan ɗauki ba daɗin da sallolin. Kuma yanzu suna nan a ƙasa an watsar da su. Wannan kujera hajjin ma da za a ba su ya zama an sa wani ka ba shi kujera hajjin nan shi ka gama masa.
To yanzu dai maganar da ɗan kaba yake yi, inda a ce kana cikin waɗanda aka ba wannan kujerar ma da ba za a ji wannan ƙorafin daga bari gare ka ba ke.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ni ba alfahari nake yi ba, amma Allah ya sani ni Allah ya hore mun naje na sauke farali. Kuma dama ita hajji farilla guda ɗaya ce, duk ragowar da za a yi a sunnoni ne. Hajji ƙwaya ɗaya ita ce farilla. Manzon mu sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya koyar da mu addinin kuma ya ce ku da anni manasikakum, wato ku karɓe ni a matsayin ma'aunin ku na ayyukan da za ku yi na haji. Shi kansa haji guda ɗaya yayi, umara kuma ya guda huɗu. Ai kaga sai godiya ga Allah. Ni a tsakanina da Allah ban san sau nawa ne haji ba. Ni saboda haka ba alfahari kuma nake yi ba.
Wato irin kai dingayi ne ma inda kujerar haji.
Eh wallahi, saboda haka ni ko an bani kujera ko ba a bani kujera, ni ba za ka burge ni da ka bani kujera ba. Domin kuma ni ɗin nan da kake gani, wallahi ban san iya mutanen da na kai maka. Wanda yake da kuɗi da wanda ba shi da kuɗi, wallahi ban san iya mutanen da na kai Saudiya ba. Ba alfahari nake yi ba. Kuma mutane su bincika su ji. Kafin ina yin aikin ejan ada, kuma har yanzu ina kai mutane. To saboda haka ni ko gwamna ya bani kujera ko ya bani kujera ba, fata na nake waɗanda ne a baya ma Ubangiji Allah ya karɓa mu, na gode masa.
To shine yanayin
Amma ni abin da nake faɗa a nan shine mutanen da suka sha wahala suka kafa gwamnati, kula da su, domin a bisa zargi Duk yawanci mutanen da aka kai aikin hajjin nan gaskiya ba su taimaka wajen kafa wannan gwamnatin ba. Ko ma da sun taimaka, to matsayin su bai kai na ka ɗauki kujera su kutum ka ba su ka bar wasu a ƙasa ba. Ne abin da ke faɗa kenan. Sannan kuma akwai abubuwa wanda sun fi wannan muhimmanci. Kujera 800 nan, ka ɗauki 200 ko 150 ka biya, ya isa. Ragowar wannan kuɗin kuma sai ka dawo ka yi mutanen jihar Kano aikin da ya kamata a yi musu.
Ma'ana dai kana ganin jama'ar ma da aka ɗiba sun yi yawa.
Baya ga yawa kuma ba a ɗebi
Sannan ba a ɗebi waɗanda suka cancanta ba.
Ba a ɗebi waɗanda suka sha wahala domin a saka musu ba. Sannan kuma mutanen Kano miliyoyi suna da buƙatar abin da ya kamata a yi musu fiye da wannan kuɗin da aka kashe na aikin hajji a waɗannan mutane 'yan kalila. Ni abin da ke faɗa kenan. Ba adawa nake yi ba, gwamnati na ci. Kuma Abba gwamna na ne, wanda kuma mu san inda, kuma har yanzu dan jam'iyya ta ne domin bai fita ba. Amma ina so a riƙa yin abin priority. Priority shine a duba abin da yafi muhimmanci a gabar a lokacin. Yanzu cikin bazara yake, ba wanda yake da musun cewar yanzu an fi buƙatar ruwan sha, kowa ya sani. To saboda haka mutanen 800 raba su biyu, ragowar kuɗin inganta shi, inganta hanyar ruwan sha da shi. Amma kullum faɗa ake za a yi, za a yi, za a yi, ba a yi ba. Sannan mutanen karkara ya kamata a taimaki rayuwarsu. Mutanen karkara, duk da su Kawu Sumaila suna ta ƙoƙari a wannan yanki, suna ta jawo mutanen su ayyuka na ci gaba, amma kai ma gwamna, mutane sun zaɓe ka a yankin, sun baka ƙuri'a, kuma suna sa rai kai ma a gwamnatin ka su amfana. A ajiye magana adawar siyasa, yanzu lokaci bai yi ba na a yi adawar siyasa, zaɓe bai zo ba. Mutane suna da haƙƙi ka jika hantar su tunda sun baka ƙuri'a. Haka mu ma Kano Central mun baka ƙuri'a, a yi mana aiki na rayuwa. Rabu da wancan karce-karcen titi, yi mana aiki na gaske, ruwan sha ka inganta.
Su waɗancan ayyukan ba na gaske ba ne?
A'a, na gaske ne mana, ga su nan ana gani, amma ga su nan an kasa gama su. Shi muna kira a gama su tunda damuna ta zo. To saboda haka ni ina zo gwamna ya samu commitment, a samu hanyar da za a amfanar wa jihar Kano wani ginshiƙin abu zai riƙa kawo mana kuɗin shi. Mu haɗa kafaɗa da ƙasashe ko kuma jihohi sa'o'inmu. Har yanzu a jihar Kano, kamar yadda nake faɗa a hirarrakin mu, daidai da wani corporate taro ba a zo a yi su a Kano. Mu na mun ga abin da za a yi taron a Kano, ba mu da ba hotel ƙwaya ɗaya five star babu a Kano, inda za ka zo ka fita kunya, five star hotel ƙwaya.
Mallakin gwamnati kake nufi?
Mallakin gwamnati, wanda ya kamata a ce gwamnati tana da five star hotel a kowane senatorial zone. Ya kamata a ce a nan Central, Kano Central, a ce kowanne local, kamar local government huɗu ko biyar, a haɗa su a yi five star hotel a wurin, zai kawo mutane kuɗin shiga. Wai ba a san yawon shaƙatawa kuɗin da yake kawo a duniya ba ne? Facilities na yawon shaƙatawa babu su a Kano.
To Duk waɗannan abubuwa da na tambaye ka
Me yasa ba za a yi ba? Waɗannan kuɗaɗen kuma da suke zirarewa da na gyaran gadojin nan da ake da waɗannan abubuwan da duk in an haɗa su fa za su iya samun mana waɗannan abubuwan da Kano State za ta iya bunƙasa. Abin da ke faɗa kenan, a daina ana dukan taiki.
To kenan an bar jaki ana
A daina ɗebe kuɗin ana yin wasu lucrative buƙatu. A'a, a ɗebe kuɗin a sa su a hanyar da za su taimaki al'ummar jihar Kano a aikace kuma a ma'anance.
A baya baya kayi wata magana wancan shirin da muka yi cewar kuna zargin wanda ma ake bawa kwangilar akwai ayar tambaya na ire-iren waɗannan ayyuka. Kayi wannan ƙwarya-ƙwaryen bincike ka gano daga baya cewar
Mutane ne suke kamar yadda na faɗa, yan jihar Sokoto ko Kebbi in za su ba da contract sai sun buga a jarida cewar ga tanda, kuma waɗanda suka yi nasara a tanda ɗin za su ce to ga mutanen da suka yi nasara, kamfanin wane an ba shi kwangila na biliyan kaza, kamfanin wane an ba shi kwangila na biliyan kaza. Saɓani da al'ummar Kano, abin da suke zargi na faɗa a wancan firar ta cewar al'ummar Kano suna zargin cewa ba ma sa sanin wa ake ba wa kwangila. Kawai ana fidda lucrative kwangiloli amma ba a san masu wa ake ba. Shin yan jihar Kano ne? Ya kamata yan jihar Kano su riƙa sani cewar kamfanin Alhaji wana aka ba kwangila ta guri kaza. Kamfani kuma duk ba wannan ba, idan ka ba dan jihar Kano kuɗin da yana nan a jihar Kano. Abin da muke faɗa kenan. Sannan kamfanin gwamnati su inganta kamfanoni na samar da kayan aikin ma, a samar da kamfanoni na ɗiban leburorin ma 'yan jihar Kano. Amma in ka zaga inda ake aikin ma, ga ma'aikatan ma ba 'yan jihar Kano ba ne majority ɗinsu. Fasi abubuwan da ake kawowa wanda za a aiwatar da aikin a jihar Kano ba a Kano yake ba, sun shi ake, kuma ba 'yan jihar Kano ne suke kwangilar kawowa ba. To abin kaga ana ɗebe tsotse kuɗin jihar Kano ana kai shi waje, kuma a jihar Kano ana barin mu kango. Abin da mutum zai amfana ma da ɗan abin da za ka kashe a aljihunka baka da shi, 'ya'yanka ba su da shi. Saɓani da wasu jihohi, yanzu a jihar Lagos ko Port Harcourt in ka je a rana ɗaya sai ka kashe 10,000 baka ji komai ba, saboda gobe a ranar ka samu 100,000. Kuma a hanyoyi na rayuwa ta na yau da gobe kuna mutsukawa a junanku. Amma a Kano ₦3,000 in ka kashe kana tararrabe, baka da tabbas din yau ka samu 5,000, saboda babu hanyoyin samun a Kano.
Abin da nake so mutanen gwamnatin Kano ta kalla kenan, a bunƙasa arzikin 'yan jihar Kano, sai mu samu sauƙin daban nan da ake, sai mu samu sauƙin laifukan nan da ake aikata, sai mu samu sauƙin kwace-kwacen waya da ake, sai mu samu sauƙin shan ƙwaya. A bunƙasa arzikin jihar Kano. Yanzu kamar farm center ɗin nan.
To a fakaice ma kana so ka ce duk gwamnati ita ce ta janyo ma ta assasa duk waɗannan abubuwa suke ta ci gaba da tumbatsa
To saboda ba zai tumbatsa ba? Me aka yi na a raya mutanen Kano a raye? Kwangila ce ka bayar, ba 'yan jihar Kano ne suke kwangilar ba. Babu ma leburan jihar Kano a ciki. Kayan aikin ba a Kano ake saya. Wanda ka bayar waje za su yi da kuɗin su. Shi sa nake cewa kwangila a jihar Kano, ba muna da Ministry of Works ba? A bata direct labor mana, ta ɗebi 'yan jihar Kano. Yanzu kamar a Saudi Arabia inda na zauna, idan gwamnati ta bayar 70%, sai ka ɗebi ma'aikatan, sai ka ɗebi 'yan Saudi Arabia, ko ba su iya aikin ba. Saudinization, su sun yi doka, duk abin da za a yi in dai a Saudi Arabia ne sai ka ɗebi 'yan Saudiya, su ne ma za su zame maka garanto. To mu ma a jihar Kano mu wannan, mu tsare arzikin mai daina tsiyaya yana tafiya, wasu suna ebewa, mu kuma yaran mu suna da talaucewa, suna shan ƙwaya saboda ba su da aikin da za su yi. Ina kira ga gwamnati, ni ba adawa nake, saboda me zan yi adawa? Gwamnati na ce, da ni aka bata, mun yi addu'o'i Allah ya kare ta. Duk kotunan da aka je da ni aka je, duk sallolin da aka yi akan Eh, to ai shine nake mamaki, ta ina ma ni na zama maki?
Amma dai ai a makiya ake kallon ku kace.
Ta ina?
Saboda kuna kalubalantar tsarin da
A ba kalubalanta muke ba, cewa muke a gyara. Ya zan zaɓa abin kalubalance shi? Ba daidai aka bi, shi sa nake cewa a gyara. Kullum ni kira na shine a gyara. Kuma wallahi in ba a gyara ba sai an rasa irin wanda za su faɗa a gyara, kuma wallahi sai an faɗi, wallahi sai an faɗi, don mutane ba bayi bane.
Yanzu ka yi magana a baya-baya ko farko farkon shirin akan batun cewar yanzu ku ne da jam'iyya. Jam'iyya ta ku ce.
Babu shakka, ta NNPP mai kayan marmari.
Mai kayan marmari.
Eh.
To da samun wannan sakamako, me hakan yake haskawa ga makomar 'ya'yan Kwankwasiya?
A ba su da jam'iyya. Ko dai su dawo su haɗe kafafuwansu a wurinmu, su yi biyayya ga shugabancinmu, ko kuma su nemi wata jam'iyya. Shine kawai. Su ai dama takaddama suke, jam'iyya ta su ce. Sun canza mata tuta, sun canza mata logo. To kotu ta tabbatar ba tasu bace. Kuma an kai wa INEC, INEC kuma sun aiwatar. To ai ba sai an ai a gwari gwari an sun san me yake nufi. Kuma kullum dama ina faɗa cewa ba su da jam'iyya. Domin dai ba yadda za a yi mutum ya kafa gidansa, kai ka shiga shekara 2 kuma ka ce ka kori mai gida. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da ya faru kenan, mutane su koma hira ta baya. Saboda haka ni ina kira ga 'yan Kwankwasiya, 'yan uwanmu ne, ba bakin su muke. Kuma mun yi hidima a Kwankwasiyan nan. Saboda haka su dawo yanzu su yadda da kaddara, su dawo su bi mu a matsayin mu shugabannin jam'iyya. Kuma mu ci gaba da rakawa mu amfani gwamnati.
Idan kuna wannan lafazin yan kaba, wani sai ya ce Kwankwason ne kuke tunanin yanzu ya zo ya sun koyar da kai ya bi ku, ko ku a'a magoya baya shi za ku iya zuwa a matsayinsa na jagora ku yi masa biyayya ku bi shi?
Ai jam'iyya is paramount. Ai jam'iyya ita ce gaba da kowa. Duk abin da ka zama, ko shugaban ƙasa Tinubu, ai in ka lura ai yana girmama jam'iyya. Domin duk abin da yake yin, aka ce yau ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo, miƙewa tsaye yake a matsayin shugaban jam'iyya. Ai jam'iyya tana gaba da gwamnati, domin ta jam'iyyar ka samu gwamnati. Abin da ke faɗa kenan. Saboda haka shi ma ya sani, mai girma jagora Kwankwaso ya sani, shi ya san cewar jam'iyya tana gaba da kowa. Shi yasa yake ta rabe rabe, a yi Lafiya Jari, a yi Kwankwasiya, a yi Proper, a yi wa ai wai duk nan plan ne na an kafa structure na wasu jam'iyyai. Idan ta zo nan ta toshe, sai a bullacen. Ai duk kowa ya duk kawai ka rabu da wannan magana, wannan dan uwa Rano. Jam'iyya dai guda ɗaya ce, NNPP, kuma mai kwando cike da kayan marmari. Wanda duk yake so ya zai, muna kira mu ne shugabanni su zo mu tafi tare. Mu ba ma kyamar kowa. Gwamnati sai mun kafa an mana sabon suna, mun haƙura. In muna da rabo gaba sai mu samu, amma dai jam'iyya a yau mu ne. Kuma muna kira kowa ya zo ya biyayya ga jam'iyya, mu ci gaba da tafiya. Wannan amfanuwa da gwamnati, wannan wani abu ne na daban. Ita gwamnati kiɗan ganga ce, wani daga nesa zai ya taka rawa ya more a nesa, wani yana kusa kuma bai iya rawar ba.
Akwai wani abin dubawa a wannan gaba. Bayan tabbatar da ku a matsayin ku ne shugabannin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano, da kuka yi ikirari da tabbacin cewar a ƙarƙashin ta aka tsaya takara aka ci duk kujerun da aka ci zaɓe a kansu. Kun yi taɓin alli ko da a rubuce ne zuwa ga shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ko gwamna, kuna gayyatar su watakila wani taro na jam'iyya ko wasu tsare-tsare na jam'iyya da za a iya tsarawa don ci gaban?
A ai ka san da yake ana ita jam'iyya a kotu aka karɓo wannan hukunci. Saboda haka kotu ta ba mu judgment, kuma insha Allahu nan ba da dadewa ba, duba da wannan nasara da muka samu, INEC ta tabbatar da mu. Ka san ai ko an baka nasara a kotu kuma sai INEC ta yi implement. To yanzu INEC ta yi implementing satin da ya wuce. To kaga kuma za mu zo mu rubuta kamar yadda ka faɗa, Mu gabatar da kanmu cewar to yanzu gashi magana dai dambarwa ta ƙare. Kotu ta tabbatar da hukunci, kuma kun yi appeal, appeal ɗin ma ba ku yi nasara ba. An tabbatar da mu ne da shugabanni a appeal ɗin ma da kuka yi. Yanzu kuma ga INEC ta tabbatar da mu. To saboda haka muna kira ku zo mu tafi tare. Waccan ƙungiya ba mu ce kar ku ƙungiyar ku ba, amma dai ku dawo cikin jam'iyya, ku haɗe tare da mu, mu yi aiki domin ci gaban jam'iyyar. Wannan duk za mu yi wannan.
Za ku rubuta musu?
Duk za mu yi in Allah ya da, in due course.
Shi jagora shi ma aika masa za ku yi ko za ku tattaka zuwa gida kamar Miller Road?
Ai shi ka san an kore shi daga jam'iyya. Ai an kore shi daga jam'iyya.
Au, shi korarre ne?
Eh, shi an kore shi daga jam'iyya saboda ya yi amfani da wasu abubuwa wanda ya ci mutuncin shi ainihi mai jam'iyya, a Mr. Boniface, cewar shi ma ya haɗa wasu gungu na mutane cewar su kore shi da BOT ɗinsa, mu shi ainihin mai jam'iyya. To don haka shi ma da wannan damar ta samu sai ya kira meeting ya counter su ma an kori su mai girma Kwankwaso. Sai dai kuma mu da yake yanzu 'yan jihar Kano mun karɓi shugabancin mu, mun san in amfaninsa, mun san ingancinsa, za mu yi ƙoƙari a sassauta waccan kora domin mu dawo cewar tunda mu mun san amfaninsa kuma jagora ne a jihar Kano, dole ne ba za mu taɓa yadda cewar a irin wannan abubuwa ba.
Amma duk kowanne
Za mu mataki na sasanci in Allah ya yarda.
Kowanne irin amfani yake da shi. A baya baya fa yan kaba kana cikin waɗanda suka faɗi halin da jam'iyyar take ciki tun kafin abubuwa su rushe su lalace ɗin nan zuwa ga wannan mataki, da har kai hasashen cewa in aka mata fa a haka shi kansa ko takarar shugaban ƙasa ba ma zai iya ci ba.
Eh, babu shakka haka. Ai maganar da nake yi shine idan aka zo aka haɗu, ai ya fi abu a tafi a ya ɗaiɗaiku. Har yanzu ma ba zai iya cin takarar shugaban ƙasa ba har yanzu.
Har yanzu?
Eh, har yanzu ko ya dawo cikin nama ba zai iya cin takarar shugaban ƙasa ba. Eh, ai ni bana duban mutum masa ƙarya. Ai Kwankwaso ba zai ci takarar shugaban ƙasa ba ko ya dawo cikin Har yanzu
Daga wancan lokaci da kai wannan lafazi zuwa babu abin da ya canja da kake jin zai iya samun?
Ba abin da ya canza, babu abin da ya canza. Yanzu ina rarrashi ne domin a zo a haɗu. Idan ta kama mi alliance ne da wata jam'iyya, mi alliance mu ci gwamnan mu, sannan mi alliance da wata jam'iyya. Domin idan ma ba a yi alliance a dunkula ba, to akwai zargin da ake cewa akwai wasu ɗaiɗaiku da suke alliance ɗin ta bayan fage. Ai ka fahimce ni?
Na'am.
Yawwa, to shi yasa nake gaya masa yanzu jam'iyya dai tana hannun, kuma tana hannun Boniface. To saboda haka duk wani alliance da za a yi, mu NNPP ba za mu iya cin takarar shugaban ƙasa ba, kowaye a ciki, ko ba Kwankwaso, ba mai ba Kwankwaso, ko Malam Aminu ya NNPP, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ba zai ci shugaban ƙasa ba.
To zamanin sa ya wuce?
Eh, ƙwarai. A'a, ai jam'iyyar ba ta da ƙarfin da za ta ci shugaban ƙasa.
Dole amma kuma an ce al'umma su ne jam'iyya a yau ya kake gani?
To ai dole sai ta haɗu da wasu.
Ito amma kuma a matsayin sa shi na mai
Ai jihar Kano kaɗai yake da ita.
Shi Kwankwason?
Eh.
A'a, suna magana cewar yana da shi a zaɓen baya ma suna magana cewar shi ne fa ya ci zaɓe kawai an yi
Ba fa a musu yanzu. In kai googling ɗin waya ka za ga ƙuri'a nawa ya samu a Jigawa. Ba a musu. In ka ga mutum ya yi musu da kai, raina kai. Kai googling ka ga ƙuri'ar da wannan shugaban Kwankwaso ya samu a Najeriya, kowace jiha za su baka breakdown. Ba a musu. Iya jihar Kano ishi. Ba kuma jihar Kano ita kaɗai ba ita ce Najeriya ba. Kuma yanzu ina tabbatar maka in ya dawo jihar Kano ma, in dai ba haɗuwa kai ba, zai ci jihar Kano.
Masu cewa a baya ma shi ya ci zaɓe yaudara kansa suke, suna yaudara al'umma.
Ai mu ne. Mu ne dama masu Mu ne muka faɗa, kuma mu har Adamawa muka tafi muka karɓo masa zaɓe.
A dama ku ne kuka ringa propaganda?
Muna cikin presidential campaign ɗinsa. Amma mun san bai ci zaɓe.
Kai da kanka yanzu ka yadda a baya ba kun san bai ci zaɓe ba, kuka riƙa propaganda.
A'a, ba propaganda muke ba, campaign muke. Kuma dama is a part of demokradiyya ya propaganda. Yana daga cikin shika-shikai na demokradiyya yaɗa propaganda. Sannan kuma campaign ne, campaign procedure ne. A yanayi ne na campaign. Saboda haka dole za ka riƙa gwada kwanjinka. Ni ɗin nan na faɗa na ce Kwankwaso ma sai ya kada Atiku a jihar sa ta Adamawa, tunda Adamawan da ce.
To ya kada shi din?
Amma za ka sha mamakin nawa muka samu a Adamawa. To ai duk wannan gwada kwanji ne.
To kaga rawar da kuka taka wajen karɓo masa zaɓe a can ɗin ma ba ku taka rawar da ake so ba kenan, tunda ba a ce ƙuri'a da yawa ba.
Ai ko mu muka taka. Ai ko mu muka taka.
Gashi ka ce da mamaki in an ji ƙuri'ar da aka samu.
Mu muka taka rawa. Mu muka to jihar mu ce, ba ga jihar da yake ba ya ci ta. Can ko ai ba jihar mu bace. Mun yi ƙoƙari da duk abin da muka sun ma san wata NNPP a wani gurin. Ai ba sani ba. Ana saura kwana 8 zaɓe, shugaban NNPP ɗin ma na Adamawa fita ya koma jam'iyyar gwamnati. To shi yasa nake gaya maka kawai wannan mu haɗu mu yi abin da zai taimake mu, ya taimaki al'ummar mu. Domin in mun ki haɗuwan ma wani zai zame kuma ya zai alliance ɗin, kamar yadda ake jifan mu da cewar ai akwai 'yan kwangila. To ana yi, idan ka ƙi haɗuwa a kwangilar dan mutane su amfana, to wani yana zamewa ya je ya shi kaɗai.
Yanzu dai jagoran zargin sa kuke cewa zai zagaye kwangila shi kaɗai.
To ni dai ba na ce maka jagora ba, amma dai haɗuwa tafi.
Idan mutum ya haɗu, zaka tafi da kwarjininka, amma in ka zame ka bar mutanenka, mutane yanzu sun waye, ba wanda zai bi ka kai irin wannan yanzu. Babu yadda za a yi mutane su bi ka, ka je kai rawa da bazarsu kuma ka zo ka wofantar da su.
To ana maganar
Shi yasa nake kira mu zo mu haɗa kai, mu 'yan jihar Kano, mu yi abin da zai taimake mu. Da ake ta cewar wai Ganduje da Kwankwaso su ne matsalar jihar Kano, ni ina ganin ta zo ƙarshe.
Ita matsalar Kano.
Shi dai Ganduje ga inda Allah ya kai shi, yana APC, kuma kowa ya san wace irin rawa yake takawa a can. Shi kuma Kwankwaso ga inda Allah ya tsaye da shi, yanzu ya zama wato ba shi ma da jam'iyya. Saboda haka muke kira, tunda yanzu
Yanzu ba shiga tsuntsu ba shiga tarko.
Yanzu dai jam'iyya ta dawo wurin mu. Saboda haka ina ganin shi ya fi kowa sanin hanyar da zai daidaita da su Boniface. Ni ba da ni za a daidaita ba.
Eh, amma na tambaye ka ai a baya, kana jin akwai yiwuwar ya iya sunkuyar da kai ya je ya ce zai duba la har a daidaita?
Akwai shugabanni a ƙasa. To wannan kalma ta dubala ba akan manyan mutane take ba. Shi yasa na gaya maka akwai hanyoyi da yawa, dama su suka san hanyoyin da suka ba a can saman suka bata. Ya fi kowa sanin hanyoyin da za a bi a gyara a can sama. Mu dai a nan jiha yan bin umarnin sama ne. Kuma mu fatan yau fatan mu Yau fatan mu shine yadda suka rubuto mana suka ce sun kore shi, to su je kuma su daidaita, su aiko mana cewar sun dawo da shi cikin jam'iyya, shikenan.
In aka ce gashi nan ku karɓe shi, ku wanke shi. Ko kuma sai ku ci gaba da tsara abubuwa.
Sai mu ci gaba da mu'amala da shi.
Amma akwai abin da ka faɗa fa a baya, yan kaba, cewar ko da yau Kwankwason ya dawo ma cikin tsarin naku, kai dai ka daina Kwankwasiya, haihata haihata.
Eh, ba shakka kuwa. Ko a wace ina muka haɗu da shi, ni dai ba zan yi tsagin Kwankwasiya.
Na'am. Kai ka daina yin hidima ga tsarin Kwankwasiya.
Ni na daina yin hidima ga Kwankwasiya. Ko a ina kuma muka haɗu, ni dai ba zan bi tsarin Kwankwasiya ba. Domin Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. To ni na daina ƙungiya. Domin ni bata amfane ni ba. Ban kuma ce kar kowa yi ba, a je a yi, Allah ya bada sa'a. Ni na sheƙa na ga babu ƙwaya. Kuma na faɗa da ihu, ba kuma da alfahari ba. In dai za a bada gadon Kwankwasiya, ƙarya mutum yake, sai an ba Musa Yanka. Eh, to saboda haka ni ban ga amfanin ta ba, na shaƙa na ga babu ƙwaya. Na kuma daina. Kuma duk siyasar da zamu haɗu, in dai da 'yan Kwankwasiya ne, to ni ba zan yi Kwankwasiyar ba. Ina nan a jam'iyyar, amma yanzu ba gashi ba muna NPP, amma ba na Kwankwasiya. Ko ban hana kowa yi ba. Kuma babu zagi ko cin mutunci.
Yanzu da ake maganar cewar yawan mutane shine kasuwa ba tare da rumfuna ba.
Kwankwasiya ba ce mai yawan mutane ba yanzu, bari a zo zaɓen ka gani.
A'a, da kanka yanzu ka faɗa cewar ya ci jihar Kano, kaga ai akwai yawan jama'a.
Ai a baya ne, ai ya zama history.
Au, tarihin baya ba zai maimaita kansa ba?
Ai sai past ina.
To.
Ai abin da ya faru ya riga ya zama, ko yau aka yi abu, gobe ta ya zama tarihi. Saboda haka wancan zaɓe da aka yi a 2023 wannan tarihi ne. Bari a zo 2027 muka gani, Allah ya kai mu.
Magana ake yi yanzu cewar zai iya shiga jam'iyyar APC. In ya shiga jam'iyyar APC da shi da gwamnansa, to kaga fa labarin zai iya ƙara canjawa, ya ƙara baku mamaki, honorable.
Ai akwai iya limitations na mutum. Ko ba haka ba? Kowane ɗan adam Idan kana da iyakarka, iyakar da ka samu kanka sai ka tsaya a ciki.
yana da iyaka.
Idan sun komo APC, ai ba da ni za a yi ba, wannan ƙasa baki ɗaya za a je su. Abin da suka tattauna a ƙasa baki ɗaya, wannan abin da ya shafe su ne. Amma abin da yake a jihar Kano shi nake da iko. Ka fahimta? Ina da iko in shiga APC, ina da iko in ki shiga. Ko ba haka bane? Ina da dama in shiga APC, ina da dama in ki shiga. Kuma in na shiga APC ma, na gaya maka ba lalle ne tsagin Kwankwasiya ba. Ai APC ma da za su shiga za su tarar da wasu. Ko ba haka bane? Za su tarar da su Jarumi Kawu Sumaila, su Jarumi Alhassan Rudo. Za su same su, su za su karɓe su. Ko sannan ga uwa uba Ganduje. To ko APC za su koma, idan ta kama ni ma in shiga APC, ai ba lalle ne in yi Kwankwasiya ba. Abin da ke so ka gane kenan. Kowa yana da zaɓin sa.
To amma ƙarfin sa To amma ƙarfin shi jagora ɗin da ake gani, ana ganin zai danne kowa, sai yadda ya dama haka za a sha, tunda ana ganin jam'iyya dai idan an ce an shiga da gwamna, gwamna shine jagora.
Kowane allazi da nasa amu.
Kuma shi ma kamar yadda kuke zargi jagoran jihar Kano a gwamnati, shi ma yana da nasa jagoran. To kaga ya wasan zai kasance idan aka ce jagoranci ya koma hannun mata?
To fahimta fuska, in ji Malam Ibrahim Khalil. Ai ita fahimta fuska ce. Saboda haka wannan dai maganar guda ɗaya ita ce. Ko ina i shiga, in ma an bashi jagoranci, in ma ba bashi jagorancin ba dai, akwai waɗanda ba 'yan gidansa ba ne. To mu sai mu zama waɗanda ba 'yan gidan nasa ba. Kuma duk me za a yi dai, ai shi ma kuma yana da shugaban jam'iyyar, ai tana da shugaban ƙasa, ko ba ta da shugaban ƙasa a sama?
Tana da.
Shugaban ƙasa ko baya gaba da gwamna? Sannan akwai shugaban fati. Kawai zuwa za a yi shikenan ka samu mutane a jam'iyya dan ka zo da gwamna kuma da a tattake su. To waye zai sake mun shugaban ƙasa? Ai ba wanda zai sake mun shugaban ƙasa. Saboda haka tsari za a yi, wanda tsarin kuma na gaya ma ba da ni za a yi ba. A san sama za su yi abun su. Abin da suka zo da ƙasa da shi, abin da muka ga zai fi taimakon mai taimaki al'umma mu, shi za mu yi.
Abin da ba zai taimake mu ba zai taimaki al'umma ba, kuma ba ni kadai bane, da yawa mutane ba za su yi. Wanda ni har yanzu ma ina cikin jam'iyya ta fa. Su ne suke tunanin za su koma wata jam'iyya domin ba su da jam'iyya. Sun yadda ba su da jam'iyya, shi yasa suke kallon wata jam'iyya. Amma yadda nake a cikin jam'iyya ta, ai kaga ina nan, ni ne ma sakatare.
To wai a motsi da juyin siyasar da abubuwan nan da suke faruwa, honorable, a karo na ƙarshe, menene hasashen ka game da yadda za ta kaya a dubu ya kake hango 2027 ne a wannan tafiyar da ake ciki in abubuwa ba su sauya ba?
To, idan Allah shine ya san ga gaibu, amma ni zan faɗi iya hasashe na a matsayina na bawa. Ni tunani na, shugaba Tinubu zai wuce 2027 ba. Allah ne ya sani. Mutumin nan dai ba mutuwa yi ba, ba juyin mulki aka yi ba, ba kuma incapacity ya samu ba na wata larura. Da wahala ga bai maimaita shugaban ƙasa ba. Domin yan arewa ai an samu mulki worse da na Tinubu, shine na Buhari. Amma mu yan arewar mu muka ce mu masa alfarma, mu masa kara, tun da namu ne ya wuce. Ko ba haka ba? Kuma da ya wuce ya ce kar ku yi zato fa za ku ji daɗi, wahalar za ku sha ma a wannan tenuwar ta wata biyu ta fi ta farko. Amma muka yi masa uzuri saboda namu ne, muka shanye daudan mu a muka da shanye daudan goran mu a cikin mu. To, the same thing da wannan mutumin. Shi wannan mutumin ba fa Buhari ba fa dan siyasa bane, mai girma shugaban kasa Buhari ba dan siyasa ba. Balantana kuma Tinubu grassroots dan siyasa. Yanzu mutane su ga su duba, yana da gwamna 20 da ko uku ne ko da huɗu a cikin 36. Yan PDP duk suna dawowa, da yawa daga ciki suna so su koma. Gashi da kanka faɗa ka ce Madugu ma so yake koma APC.
Eh, ana tare da zai koma.
To sai mu yaudari kanmu kuma cewar Tinubu ba zai zarce ba. Idan Madugu ya koma APC, wa zai wa aikin shugaban?
To idan misali ya koma.
A misali, a bisa zargin da ka faɗa da rumour da kake ji, idan ya koma APC, wa zai wa aiki?
Dole jam'iyyar zai wa aiki.
To su gwamnonin can duka da suka koma, wa za su yi wa aiki?
To abin da nake tambaya.
Jam'iyya za su yi wa aiki. To saboda haka mutane kasu yaudar kansu.
Eh, idan ya koma ɗin, ya makomar jihar Kano kake tunanin za ta kasance? Kaga a cikin sauƙi kenan Abba ya ƙara samun tikitin ta maimaita ko?
Ni hasashe na dama ai zan zo gurin. Ina yi maka na ƙasa ne. A ƙasa, duba da yadda ake ruguguwar komawa APC, ni a tunanina ba wanda zai ci shugaban ƙasa. Duk haɗakar da sa Atiku za su yi, ba za su iya kada Tinubu ba. Domin frustrated mutane ne za su haɗu guri da wanda suka yi fushi da wani dalili suka yi gungu. Sannan Atiku ya rasa platform tun da ya fita daga PDP. Dama ai PDP a nan gwamnonin suke da suke bashi ƙuri'a. Ba fa ƙuri'ar ta Atiku.
Ai bai ce ya fita ba tukunna har yanzu.
Ya kaji, ai zai fita. Ƙuri'ar ba ta Atiku ba ce, ta PDP, ta gwamnonin PDP ce. Saboda haka kowa ya tsaya a cikin platform ɗin PDP zai samu wannan ƙuri'u da ake gani. Ba wanda
To saboda haka shi Atiku ba shi ma da nagartar da zai iya samun.
Ai duk ƙuri'un da suke a Najeriya, block ɗinta guda biyu ce ko uku. Na farko akwai block na ruling class, shine jam'iyyar take da gwamnati, kamar yanzu da APC take da gwamnati, tana da ƙuri'a tata. Sannan akwai Buhari block. Ko an ki ko an so, Buhari yana da mutane.
Har yanzu?
Har gobe. Shi yasa duk takarar da yi ba inda ya ci ƙuri'a ƙasa da miliyan 12 har ya gama mulkinsa. Akwai mutane wanda talakawa suna nan amanna a Buhari har yanzu kuma har gobe.
Duk wannan gashin da suka
Duk wannan gashin kuma da yau mutane, ka kaddara yana da miliyan 12 a baya, kaddara yanzu a raba ta biyu. Kai kaddara ma yanzu yana da mutum miliyan 5. Suna nan a jikin Buhari. To mutane sun manta ma da fact Buhari factor, ka gane? Sai kuma PDP factor. Ita kuma PDP, abin da yasa a kudu take da gwamnoni jihohin Inyamurai da South South, sunan ba sa zaɓar 'yan takarar arewa, majority ɗinsu zaɓar a ra'ayinsu suke. Ka fahimce ni? Shi yasa ba su taɓa tafiya da gwamnatin central government ba. To su ma da su ne three factors na ƙuri'u: gwamnati mai ci, PDP, sai Buhari. To yanzu APC, Buhari yana ciki.
Wai bayan Buharin nan a arewa, wa kake jin zai iya gadarsa in aka ce yau babu shi ta fuskar waɗannan 'yan dangwala da za a ce mutum yana tare da su?
Har yanzu bai taso ba tukuna. Da muna tunanin Kwankwaso ne, amma shi kuma yanzu mutane sun gano shi. Saboda haka ba zai iya hawa halifar Buhari ba. Tunda ai an auna shi an ga miliyan 1 ya samu.
Iya nauyinsa kenan?
Ya nauyin a to ba gashi ƙarya za a yi, ai googling a gani.
Ba ta kai miliyan 2 ba?
Ba ta kai, a'a, ashe ba a musu yanzu. Saboda haka iya abin da zaka iya yi, iya abin da ka samu. Ai duk ƙare mai gari garinsa, iya kurin ɗan siyasa ƙuri'arka.
Ko su El Rufa'i yanzu duk ba za su iya zama halifan
A na har yanzu dama wanda zai zama halifar Buhari, na gaya maka, injiniya Kwankwaso. To amma Shi muke wa hasashe.
Shi da kuke wa hasashe.
To amma shi kuma yanzu da aka kafa gwamnatin nan ta Kwankwasiya, Sai kuma aka gano cewar ba zai iya hawa halifin Buhari ba, domin mutane yanzu da yawa gashi nan sun rabu da shi. Shi ko Buhari har yanzu mutanen da suke son sa na jikin nan nasa suna nan. Amma Allah ya kai mu zaɓen 2027, wannan dalili nawa za ka yadda da ni, domin in har ya san cewar zai iya cin takarar shugaban ƙasa yadda kake faɗa, me yasa zai koma APC? Domin ya koma APC da ya san ba za a ba ya takarar shugaban ƙasa ba, ka gani? To saboda haka ni abin da ke gaya wa mutane shine a ƙasa baki ɗaya mu yi haƙuri, yadda muka so ba haka za mu samu ba. Ko me za ka yi, za ka ɓata kanka lokaci, duba da yadda guguwar siyasa take juyawa, da yadda take kaɗawa, da yadda ake ruguguwar shiga APC, da wahala ga Tinubu bai maimaita ba, sai dai waɗancan abubuwan guda uku da na lissafa, wa iyaz billahi, ko ba ma fatan su.
To jihar Kano.
Dawo jihar Kano. Idan Abba bai koma APC ba, ba zai maimaita ba. Ni a hasashe na, tunda tambaya ta kaga ni ba APC nake yi. Amma in ya zauna a jam'iyyar mu NP ba zai ci zaɓe, domin an ɓata wa mutane a jam'iyyar tamu da yawa da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar mu ba za su yi shi. Don haka ya dan tarkata mutanen da yake da su na Kwankwasiya, in ya koma APC, idan sun ba shi takara sai ci zaɓensa a nan ya maimaita, wanda kuma da wahala in dai ba mai gidan nasa ne ya koma APC ba, shi ba zai koma APC ba. Idan kuma bai koma APC ba, zai ci zaɓe.
Turƙa shi.
Wanda kuma ni ba daga baki na kaɗai aka fara jin wannan ba. Kafin na faɗa akwai masu ta'aliki, akwai masana da yawa sun faɗa wanda suka fi.
To amma yau muƙaddara ya koma APC. Idan kuma aka ya koma, rikici na samun tikitin takara shi ma ba zai zama sabon ƙalubale ba?
Ai kamar yadda nake faɗa, ya danganta da irin shirye-shiryen da tsare-tsaren da aka yi. Ai ita siyasa ba ni gishirin ba kamar ne. Ai abin da yake sa ake ta rigima da mu yan Kwankwasiya a da, duk inda muka je sai mu rubuta ciki. Ga abin da muka yi NNPP, mun zo mun shiga jam'iyyar su kuma mun ce mun kore su. To ai kowa abin da yake jin tsoro kenan. Ita ma APC mun koma muka ce za mu bankara a yi irin wannan kaka gidan, to fashewa za a yi. Ba kuma lalle ne abin ya samu takarar ba a jam'iyyar. Tunda ai akwai grass, akwai 'yan siyasa a cikin jam'iyyar NNP, a cikin jam'iyyar APC wanda sun fi ma wanda suke cikin Kwankwasiya. Yanzu na ce ka ƙirga min 'yan siyasa a jam'iyyar a Kwankwasiya, ba za su wuce ƙwayar hannu ba. 'Yan siyasa.
Gaba ɗaya?
'Yan so wasu gaya min 'yan siyasa a cikin APC, a NNPP. Mu ne dama mu da ake raina. Da ire-iren mu da wanda suka fi mu.
Kuma ku ba ku da yawa.
Ba za mu wuce tafin hannu biyu ba. 'Yan siyasa fa nake 'Yan siyasa ya Kwankwaso, zuwa 'yan Kwankwasiya su Buba Galadima.
A cikin tsarin Kwankwasiya fa?
Babu fa mutumin ɗaya yanzu da zai bugi ƙirji ya kawo maka local government guda, babu shi.
A cikin Kwankwasiyar?
Waye? A gaya mun, na ƙalu, waye?
Turƙa shi.
Wane ne zai kawo local government ɗinsa yanzu a Kwankwasiya an zo zaɓe da APC a 2027? Waye?
Turƙa shi.
Ai babu. Saboda haka 'yan siyasa yanzu za su nema in sun tafi, kuma 'yan siyasa suna APC, za su haɗu da su a can idan sun koma APC.
To idan suka je kenan ma a hasashenka.
Ai tambaya kai mu.
Eh, idan suka koma din a hasashenka, sai in Abba ya samu tikitin takara ne ma sannan zai maimaita.
Sannan zai maimaita.
Idan ya je
koma APC, sai in ya samu tikitin takara sannan zai iya maimaita. Idan kuma siyasa ta yi kanta bai samu tikitin takara ba, domin an yi a Lagos, Ambode ai bai koma ba. An yi a Bauchi, MA Abubakar ai bai koma ba. Saboda haka idan bai samu tikitin takara ba kuma shikenan, yayi single term, yayi single tenure. Sai in yayi nasara ya samu tikitin takara a APC, wanda su ne 'yan siyasa.
Kenan dai APC nan dai, ko an ki ko an so, da sama da ƙasa dai ita ce za ta kai labari kenan.
Ni a fahimta ta, idan Abba ya koma APC kuma an yi tsari wanda ya taimake shi, jagoran nasa ya yarda ya rabu da shi, ya tsaya da kafarsa ya koma APC, ko kuma sun koma tare, to shi ya haƙura da jagorancin, ya bar Abba ya gwamna. Don ba zai taɓa yiwuwa ba kana jagora kuma kai ka kaba gwamna a APC, ba zai yiwu ba. Ni a fahimta ta da tunanina.
Su waɗanda zai tarar su waɗanda zai tarar ne za su ce uban kuturu ya kaɗan?
APC akwai shugaban ƙasa A'a, wannan ni ba kalma ta bace. Ni ka san almajiri ne. Ni almajiri ne. Saboda haka ba kalma ta bace, amma ra'ayina da ka Da me hasashe na?
Amma ai gwamna ma ya faɗi wannan.
A to kun ba ga kuturin ya nuna masa ba? Ai kuturin ya nuna masa ubansa bai yi kaɗan ba. Ka gani?
Wani kuturin ne ya nuna uban nasa bai
A shari'ar local government. Duk da an ba su yanzu, shi kuma kuturin ai ya tafi Supreme Court. Kuma Supreme Court suna judgment da suka yi a Rivers. The same da wannan ai. Saboda haka kuturin nan Yawwa, kuturin nan fa yatsunsa sun mimmike fa.
Kenan dai da sauran kallo ma kenan.
Ya ce ubansa bai isa, ubansa isasshe ne. Yawwa, su haɗa Supreme Court.
To lokacin ya kusan karewa, honorable, menene muhimmin sako da zamu rufe?
A sakona shine ina yawa jihar Kano fatan alkhairi, kuma ina yawa al'umma fatan alkhairi.
Allah ya maimaita mana. Allah ka bunƙasa jihar Kano, ka kawo mana arziki cikin jihar Kano.
Amin.
Wannan kira da nake wa mai girma gwamna na cewa ya bunƙasa arzikin jihar Kano, ƙauna ce ta jihar Kano ta sa nake gaya masa. Ni na zama a ƙasashen waje, na ga yadda jihohi suke bunƙasa, na ga yadda arziki yake cuɗanya cikin mutane. Wallahi kana fita daga Kano in ka je Abuja zaka zato ma kamar ba a Najeriya kake, balantana ka je Port Harcourt ko ka je Lagos. Duk kuma suna yi ne saboda sun bunƙasa jihar, sun bunƙasa jihohinsu. Gwamna, kai ma irin wannan dama kake da ita. Ana tunanin jihar Kano yanzu tana samun manyan kuɗi wanda ya kamata a taimaki jihar Kano, a bunƙasa mata wasu abubuwa, a reviving ɗin kamfaninnika na jihar Kano na gwamnati. Ka rabu da individual. Gwamnati da tana da kamfaninnika nata na ƙashin kanta, na buga littattafai, na samar da takarda, na harkar ruwan sha, RECA. Duka gaba ɗaya kwangila da za a bayar na ruwan sha riƙa bawa RECA. Duk aiki da za a yi na gine-gine a bawa Ministry of Works ta yi direct labor. Arziki zai yawaita a jihar Kano. A bunƙasa wasu kamfaninnika sababbi, a gina gina hotels hotels wanda za su yi kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen waje, wanda za a riƙa sha'awar a zo jihar Kano a yi tarurruka. Amma yanzu babu wasu facilities a jihar Kano. Shara da ka zo jihar, abokaina sun zo min daga abin nan ya su Turkiya. Muna harkar kafet da wasu mutane suka zo min daga Turkiya. Wallahi daga shara kaɗai na raina kai yadda na taro su daga airport daga Abuja, suka hawo jirgi suka zo suka sauka Kano. Suna jin Kano, suna jin Kano. Amma da suka zo, wallahi da na ga sun kalli wani tarin shara sai na kau da kai. Akwai wata madam da take mana manaja a China, ba taba ganin kashi muraran ba wallahi da ta zo garin.
Subhanallah.
Ta ce, "Me wannan?" Sai na kau da kai. Sai ita ba taba ganin ko a ban daki in ta yi, ba taba ganin sa. Yau ga ta gan shi arnansa. Saboda haka a gyara mana jihar Kano, a bunƙasa mana jihar Kano. Ko ba yadda za a yi jihar Kano ci gaba sai da facilities. Ina so Abba Kabir ya zama ka bar legacy wanda za a riƙa tunawa da kai. In ka bar gadoji, kafin ka zo sun yi gada. In ka yi tituna, kafin ka zo sun yi tituna. Amma ka gina wani abu wanda har abada za a riƙa tunawa da kai shine gina mana kamfani. Gina mana kamfanin kai daidai da kamfanin da za a riƙa yin kafino, ka gina mana a Kano. Za ka samu license daga NAFDAC. Ko kafino ne a zo a riƙa yi a jihar Kano, ko Panadol a riƙa yi a jihar Kano, kayayyakin da za a riƙa saya na asibitoci, auduga a riƙa yi a jihar Kano. Wannan zai taimake mu. Sannan ka taimake mu kafin gama gwamnatinka, ka tabbatar mana wutar lantarkin nan ta jihar Kano ta zama into reality. Wahalar da ake sha ta ruwan sha ya zama tarihi. In ka kafa waɗannan abubuwan, duk rabu da ayyukan da kake kai waɗannan abubuwan, dan Allah da Annabi ka taimaki jihar Kano. Ina yi mu kowa da kowa fatan alkhairi, fatan Allah shi maimaita mana.
Amin ya hayyu ya qayyum. Masu kallo da sauraron mu, kun da shirin ya kasance tare da bakonmu Honorable Musa Nuhu Yankaba. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibrahim Ishaq dan uwar noni ma nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.